أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأكياس. وبعد، أول واجب لنا تصديق إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. هو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، هو المعطي المانع، هو المعطي المانع، المعز المذل، الرافع الخافض، الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. لماذا على وجه الأرض أحق طول السجن من اللسان؟ Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa min ayatihi, akwai daga ayoyi ne, allati tadullu ala wato fadlihi wa karmihi, ko allati wannan tadullu ala qudratihi wa wahdaniyatihi, an yursala riyaha, ya sako iskoki, mubashshiratin, waɗanda suka zama masu bayar da albishir wato da khalqihi ga halitta ta, su ne wato iskar siba da iskar junubu. Halin kashe wasu iskokin nan mubashshiratin bil madari, suna masu albishir da ruwa. To Allah ya yi haka ne wali yaziqakum, don ya ɗanɗana maku, min rahmatihi, sashen rahamatai. Wannan min wato ya ka ta tab'idiyya ce, wani ɓangare, wani abu daga cikin ya ka rahamatai, daga cikin rahamomi ne. Kuma Allah ya yi haka ne wali tajriyal fulku, domin da Allah bai sauko ruwan, to rahama Allah ba ta sauka, kuma daga nan ku kuma sai ku tagayyara, kuma jirage wato ya kame, sai ruwa su yi karanci ga cikin koguna, sai zan jirgi bai iya tafiya. Don jirage wato su gudana bi amrihi, da izini ne da nuhi ne. Wala tabtagu, kuma don ku nemi, min fadlihi, wato sashi daga cikin alheran Allah kala kala daban-daban, ko sashi daga cikin baice-baicen Allah, ku kan ku kuka lissafa ba su lissafuwa. Wannan kenan. Wala allakum, tabbat dun ku, tashkurunahu, shi Allah wato ya ka kuna gode mashi, bi bazal wato wujud, da baiwa da duk irin abin da kuka samu wato ya ka. Saboda haka shi kawai linailil maqasad, don samun wato ya ka abin nuhin ku, baiwar da kuke yi, to baiwace baiwacen da kuke yi aka daga nan sai ku kai ga duk irin abin da kuke makasudi iyaka addinawiya wal ukhrawiyya, sai ku ga iyaka gare su. La'anna shukra, domin shi godiya ga Allah, duk abin da Allah baka kai godiya, yaqtadil mazida, yana hukunta wato ya ka karuwa ga wannan abin da Allah ya maka baiwa da shi. Ala kulli halin, Ko ya zan wata ran tarbaɗo malaka wato ana talab, sai ya zan wato wannan godiya ya zan turke gare ka, wannan abin da Allah ya baka sai ya zan godiyar na ita ce turkewa ga turke ga ɗaura wannan ni'imar da mi ko ta kuna sharakan, ko ta zan tarko ne wato ya kalaka gare ka, wadda ta zan tasiru tana horoto wato mara akaru dukiya wani wato na daban dalilin haka.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
To wala qad arsalna min qablika rusulan, ya kai Muhammad, wala qad arsalna, haqiqan mun aiko rusulan manzanni min qablika kafin mu aiko ka. Mun aiko su ila qaumihim zuwa ga mutanensu, kama arsalna ka, kamar yadda kai ma mun aiko ka ne ila qaumika zuwa ga naka mutane. To kulatin jat alal wato ya kame rusul ko jat alal rasuli tajurru wato zailaha ita ma ala auliya, kamar yadda ka san kullu ayatin jara alal kufaru tajurru zailaha ala usatil mu'minin ala kulli halin. To duk inda aka yi magana kaji ana magana iyaka da manzo, domin ba magana bace mai hikima mai baligi, sai hikima magana duk ta haɗa komai daga ciki. Da za a kama warwara, za a kama warwara da sai aka haka can ana wuce wannan iyaka zahirin, da an koma ga na biyu za ka je aka koma an haɗa da'ira ta waliyai, domin an haɗa da'ira ce ta ɗiriƙoƙi. Ana koma ga na uku sai ka ji an koma da'ira ta haƙiƙa. To magana tana nan, wanda ya gani ya gani, wanda ya yi idraki abin ya yi idraki, wanda ya ruski abin ya ruska. To mun aiko ka, mun aiko manzanni tun kafin mu aiko ka. To wannan magana kaga ala kulli halin Allah nan na yin ta ga duk wanda ya zan imami na mutane wanda ke jan su zuwa ga Allah, yana sadar da su ga Allah. To wannan Allah yana magana da shi ne ga wannan, kamar yadda ka san mu ma mun aiko ka akan naka iyaka mutane, yadda za ka ja su wato iyaka ka sadar da su zuwa gare mu, ka kawo su zuwa gare mu. Ba mahita, ba madogara, face sai dai ka kawo su iyaka ga inda muke. To fa ja'u, manzannin sun zo musu wato bil bayyanati da gaskiyoyi mabayyanai, bil hujjati da hujjoji, wal mu'jizatu da abubuwa masu gajiyar da dukkan wato jama'ar zamaninsu, in ba kai ba ba wanda ke zuwa da wannan. Su ma sun zo da duk abin da ke zuwa, shine ake ce mu'jiza, abu mai gajiyarwa. To sun zo ma da duk mutanensu, abin da suka zo ma mutanensu ga wannan zamanin ya gajiyar da waɗannan mutanen, in ba shi ba ba wanda zai iya zuwa da su. Wanda ya zo da wannan ya kuma yana shin ba annabi ne ko a'a wato ya kai rasuli ne ko a'a wato waliyi ne daga cikin waliyai ya ka Allah, zai zo da wannan abin wanda ya zo zai gajiyar da dukkan jama'an wannan zamanin ala kulli halin. To duk dai mu'jiza ana maganar ta, alal misali abu guda ce, amma inda ta bayyana sai a zo a ce mata kaza. Wannan idan kahin mutum ya zan wato Allah ya aiko shi, kahin ya samu izini ga halara yana jan mutane, ban abi ne ko a'a wali ne, abin da ake ce ma waɗannan ana ce mata irhasati. Amma rada duk wato ya kana ta bashi izini ya kada da shi kenan ya zo ya kama kira, ko a'a wato an aiko mai da mala'iki, to na abin sai ta tashi zaman ta to irhasati sai ta koma sunanta mu'jiza, mai gajiyawa, mu'jizu mai gajiyawa. Wato al misali in wato wannan ta tashi ta zo ga wanda wali wanda aka yi mai izini ga kira, sai ta tashi ba a ce mata mu'jiza, amma sai a ce mata karama. Haka ake cewa. Zan sake cewa karamomi na waliyai wato ya kai ke gare su. Wai abin da ke bayyana ga wannan waliyin in ba shi ba ne ba mai ba yadda za a yi wannan abin ya bayyana ga wannan lokacin wannan zamanin, shi ke nuna to zaman shi na Allah. To irin wannan in ta tashi ta zo ba ga irin wanda Allah ya aiko shi ba masanan ya sadar da mutane zuwa ga Allah, kamar shi yana da saura an biɗe shi dai shi dai ta biɗa Allah kawai, amma kuma ya zan bawan Allah. Amma ala kulli halin wato ya kai shi na daga cikin layin waɗanda za su kan biɗa Allah duk irin yadda ya kai aka a ina.
Wato ya ka sai dai wato ya ta kai ne. To wannan sai a zo a ce mata ma'una. In wato ta tashi ta zo ga wani bawan Allah, amma wannan bawan Allah ba a ce mai mumini, ba a ce mai mi, ba na Allah ba ne. Har da iyaka irin bokaye da take zamuwa, waɗannan ana ce musu wato kahana, kahana ake ce mata. In ta zo ta koma ga kahuri, kaga kahuri kamar irin yadda suke bayyana da hansar ɗin da wasu abubuwa da suke bayyanarwa, to sai a ce musu istidraji. Domin irin waɗannan abin shi ke ƙara hajjabe shi, ke nisan tashi ga kamar yahi kowa, ba wani wanda yake ɗauke da wani abu wato ya kawo wanda har ya isa ya cancanta har ya je gare shi nemi wani abu. Wannan ta kowa mashi me? To shine Allah nan yake magana. To sun zo musu da wannan hujjojin, in ma auliyawu ne, wato sun zo wato mutanensu da duk abin wanda ya zama to na karama, wanda in ba su ba a samu wannan abin daga wajensu. To ana nan shi ba annabi kahurci huska biyu yake. To kuma abin da ake ce ma kahurci ta gehen ba annabi, in gehen wali ne sai a ce munkiranci. Kamar ina misalin, za a samu kafiri, halittar da Allah ya mai halitta ce ta jibilla, ya halicce shi da sani na Allah, ya san Allah, sai dai wato ya kame riƙi cewa kana iya buga muhallin share ka ce to wai shin ai su turawan Rasha sun ce babu Allah, to su kore jikunkunan su magani in gaskiya ne, ko su ce ba icce, ba wani dutse, ba wani abin, su kore wannan mai halitta. Amma ko sun kasa mi korewa, ba su ce babu komi ba, su share iyaka ne. Misali ne wato ake kawowa, su suka ce haka. To ashe halitta Allah tun da jibila ce, to za ka ga kahuri in an tambaye shi wato aka ce wa ke so ko iska, sai ya ce Allah. Wa ke yin ruwa, sai ya ce Allah. Wa ke yin sanyi, ya ce Allah. Wa ke yin zahi, ya ce Allah. Wa ke yin kaza, ya ce Allah. To wai waye sama da bakwai, ƙasa da bakwai? Allah. Sai a ce to yanzu waɗannan abubuwa da ya kame ya zo da su gashi ga hannunmu, ku gazganta shi ya zo da wannan, shi ya aiko mu, shi ya komi. To nan ne iyaka ake ta kadma, sun ce ba su yarda da wannan. Lallai sai da Allah na iya aiko da kaza da kaza, amma wannan dai ba a cewa ya zamo shi a shugaba ko shi aka kaza, shi aka. Sai a samu wasu abubuwa iyaka ita soke su. Shi ko dama Allah abin da yake so ɗauka yake so abin shi ba zai kawo duk wanda zai kawo, sai Allah ya kawo wata da baibaye wani abu waɗanda wannan mutane za su ga ƙazantar wannan abin da komai sai su ce ba shi ba ne. Domin Allah bai son karha imani karhi, wato aka ikrahi bai yi. To nan ne. To haka mun kirai, ba wai ba a ce mun kirai ba san Allah ba, ba san kingin wato duk komai sun sani, amma idan wanda ya zo wato yana kiran su zuwa ga Allah, sai ce ba shi ba ne. Domin lalle wato in irin shi ne da kaza zai zan, da kaza zai zan, da kaza zai zan, da kaza zai zan. To shi Allah shi har zaka gwada mu ya kaka ce da kaza zai zan, da kaza zai zo. Waɗannan abin ya ka su an wato manyan manyan hijabai wanda ke nisanta halakakke wanda bai da rabo, wato ya da kafa waɗannan mai hujjojin. Shi yasa kaji Allah ya ce nan ya zo bil hujjaji, wato ya kada hujjoji, wal mu'jizatu, kamar wato da karamomi alwalihatu waɗanda suka zan walihai da wato lura da kula, wato ya kada mutum ya sallama ya ka yadda. To ana nan ana nan sai aka samu waɗanda ba su yadda ba. Ashe kaga kahurcin kahuri daga gefe guda yake, wannan da aka aiko mashi bai yadda ba, kuma littafin shi bai yadda ba. Ai kiristoci duk gashi sun yadda da Allah, sun yadda da komai, har in baka yi da gaskiya suna magana Allah sai ka ji kamar za su ja ka, har sun wuce ga da sanin Allah. To amma kaga sun yarda da Qur'ani, kaga sun yarda da wato ya kada annabi, to nan ne kafircin su yake. To ko waɗanne kafir haka ne. To haka ne an misalin mun kiratu sun yarda da duk kin ga annabawa, waliyai sun yarda da komai, sun yarda da komai, amma guda suke cirewa sun ba su yarda shi ba. To ka ji abin da ya sanya musu munkiranci da munkiri da kahuri, wato ya kamar ba su guda matsayin su guda, ranar lahira wuri guda za su ne, sai dai bambanci a ce nan wuri kaza a ce kaza, nan wuri kaza a ce kaza. To mu ko fanta kamna min allazina ajramu, sai muka azabtar daga waɗannan da suka zo suka kahurta gehen annabawa, koko suka zo suka munkirta gehen iyaka waliyai.
Mana ahlakana alladhina kazzabu hum, sai muka wato halaka waɗannan da suka zan sun ƙaryata su kulliyar su iyaka gaba ɗaya. Shi ne sa kake gani shi anne gaba ɗaya, wanda ake ce ma anne, wanda bai da addini duk ko guda. Shi saboda tsananin wato bai da martaba ko guda, in ka kashe shi dinari 40 shi ne diya ta. Saboda shi ka kamar ka kashe wani naman daji ne, kamar ka kashe mutum nage. Ya zo a ce nagen nan kuɗin ta nawa, sai a ce kimar ta kaza, sai ka biya. To shi wancan shi ma anne, shi abin da ake buƙata ga anne, son ake yadda ta ko akwai Allah. Kaga shi dagar da ake tuko shi ba a kai ko ce ya ka zai yadda da annabi ba kai can ba, ba a kai daga a ce ya ka yadda da akwai wali ba, shi ko alama alama shi Allah ne bai ma koyar da akwai shi ba. Kamar yadda ya kame irin kaka to kafuran wato ya kame turan Rasha, to wanda ya kashe guda na wurin sai biya dinari 40. Inda suna nan gami wato ya kan bai abin nan ƙarya ce ke ce ya ka suna da girma. To masalan to amma shi kan wancan kahuri shi wato ya samu martaba, ya yarda wato ya kada Allah, har ya yarda da wasu ɓangare na annaba da littafai, ya ce akwai Annabi Musa ko akwai Annabi Isa ko sannan akwai littafi. To kaga an ɗan miƙa. To sai aka samu inda aka tsere shi, kaga ya fara kwarara musulmi, sai ya zo ya ce shi kuma wato ya ka misali bai yarda da wannan manzo ba. Shi yasa in an kashe shi, shi ko ake ba da wato aka rabin diyyar musulmi. Yanzu Joe Biden inda za ka kashe shi, a rabin diyyar musulmi za ka ba da. In ya kashe ɗan almajirin mai tafiya ɗaurewar shi waje aka ba a kashe aka wato ya sai a kashe Joe Biden. Amma an ɗan almajirin ne kashe shi, ba a kashe almajirin nan. Ƙarya ce da suke cewa ga daraja, ga yadda hukunci ke, ga yadda hukunci ke. To duk hukunci in ba Allah ya zo da hukunci ba, ya kawo nan ƙarya ce, banza ce. Ranar lahira za a tabbatar da haka. To shine sai muka azabtar da waɗannan da suka yi laifuka, mana shine suka yi wato kafirci ko wato suka yi munkiranci, sai muka azabtar da su. To makin nan wurin ya kawo shi hilafar muqtala, ya kawo shi wato ya kawo da siga haliya mutaqabbala, sai ya kawo shi siga maliya, saboda tabbacin wato ya ka abin haka. Babban hadari a tayi a dage ya ka abin mu wato ya kame ba annabi inkari, mursali inkari, wali abin mashi wato ya ka inkari. To nasarul mu'minina, taimaka ma mu'minai, taimakon mu'minai, wa kana hakan ya zan wajibi ne alaina ta gare mu, wato ya ka wajabci na mujazanci, ba wajabci ba irin wancan wanda ake mi na takalifanci, wato ya ka gano na halal ne Allah ya haka. Amma mu da an ce wajibi ne gare mu, to takalifi ne, idan baka yi shi ba ya ka sai karya ka ranar lahira.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
To an gane wato ya ka inda kafirci yake gehe guda, inda munkiranci yake gehe guda ko? Duk waliyan duniya in ka gaskanta suka hidda guda, to ya ka koma munkiri. Duk bin waɗancan ba su amfanin ka. Duk wato annabawan duniya duk ka gaskanta kaɗinsu ka hidda guda, duk imanin da kai da su wato ya ka ba su amfanin ka. Ka koma kafiri. To sai Allah kuma ya kawo to duk waɗansu abu da kuke riko irin na asababa, kuna ganin wato suke ɗan hwanar da ku, suke muku arziki, ku gane ƙarya kuke yi, babin ba haka ba. Sai Allah yana kawo abubuwa wanda yake dalili wanda za a koma zuwa gare shi. Sai ce Allahu Allah, ku sani fa, allazi shine wannan da yursilur riyaha yake sako iskoki. Idan mai hankali ne sai ka ce yursilu yana aiko shi, idan mara hankali ne sai ka ce yursilu. Kaga ruwa, kaga iska, suna da hankalin? To Allah shi ke sako su, yana riƙe da su, kame yake da su, sai Allah ya sako iskokin. Iskokin nan wato ya kayan da yake yana nufin da iska sima, da iska shimal, da iska junub, su ne domin su ke tare da rahama. Adduburu ita ko ke tare da bala'i. Iska guda ta bala'i ce, iskoki na rahama ne. Shi ne sa kake ji annabi yana cewa iyaka wato Allahumma ij'alha riyahan Wala taj'alha rihan. To kaga sai zo da su jam'i riyahan. To an ce riyahan yana nufi rahamomi, in an ce rihan to ya koma dubu. To shi Allah ne shi ke sako waɗannan iskoki, ba wani ke sako shi ba. Waɗanda kuke ganin kamar suna amfanar da ku kan ƙarya, kuna dogara da wani abu, wato ya ka kuna ganin kamar su ke amfanar da ku. Fatasiru sahaban, sai tana murmurɗo giragizai, tana gargaɗo giragizai su iskokin. Tasquduhu, tana to ya ka murmurɗo su, tana koro su, na gargaɗo su. Fa su duhu kuma shi Allah sai ya zan ya shinhiɗa wannan girgijen fis sama, a cikin sama, sai kaga ya lafta shi, ya shinhiɗa shi ko duniya ko kuma me kai fa sha irin yadda ya so. Haka Allah to ke shimfiɗa shi, wato min ƙillatin, ko dai ya shimfiɗa shi wato ya ka daga ƙaranci, wa kasaratin, ko Allah ya shimfiɗa shi wato ya ka da yawa, wata wasu ɗin, ko Allah ya shimfiɗa shi wato tsaka tsaka, bai yawa ba bai ƙaranci ba. Wai alhu kuma sannan ku sani wai aikin Allah ne. Kaga wannan wato ya kana san shi kamar shi ne tajridi, kamar ba Allah ke magana ba shi ke faɗi. Shi Allah kuma ya koma ya sanya shi kisba, sai kaga wani irin yanki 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 daban-daban, wato ya ka kiɗa an kiɗa an kiɗa an, wannan ya ɓangare haka, wannan ya ɓangare haka, duk Allah ke yin haka. Mutafarriqa, wanda ya zama mai rarrabuwa, kaga wannan ya nan, wannan ya kawo wannan girgije uku uku ga su nan. To fatar wadaka kai da ake faɗa mu wannan magana, kai dan adam kana ganin ruwa almadar ruwa, kana ganin shi ya karu yana hito a min khilalihi, ga tsakin shi kaga tsakiyar girgije yana ruwa ya kasha. To wannan ruwan aikin ya kado aikin Allah ne. Kuma sannan in da yake haka iyaka aikin Allah, to ya kamata iyaka mu gani duk wani abu da muke ganin shi muna dogara iyaka da shi, wa mu yi mana? To shi ko aikin ya kashe dan sai shi ce ya ka kai kuna iyaka gaskanta abin da ba ku gani ba, kaza ne kaza ne abu kaza da wanda kake yi. Fa idza asaba, idan wannan ruwan ya samu, man ya sha, wannan da ya so, kaga an koma ga gehen mutane, bai ce ma ya sha ba, bigirin da yake so. Wannan mutumin da ya zo wato ya kawo ruwan yake bihi, wato bil wadiki da wannan ruwan, min ibadihi, na bayu ne ya same shi wanda yake so, kamar irin mutanen ƙauye masu me shuke shuke ko masu dabbobi ko ya kana masu waɗanda ke son tekuna su cika su zanka tafiya da jirage. Idza hum, yayin nan su sai kaga su yastabshiruna, suna ta farin ciki. Farah badarin ko iyaka wato iyaka farihin, ko dai suna ta farin ciki iyaka na badaru wa asharu, wanda Allah ke iyaka ke hana na alfahari da girman kai. To wa in kanu min qablu, ko da shike suka zan kafin Allah ya saukar da wannan ruwa, saboda sun buƙaci wannan abin don saboda abin noman su, ko don saboda masu ji sanyi, ko saboda dabbobin su, ko saboda ruwa su cika to aka jirage don koguna, don jirage su ji daɗin tafiya da su. Sun zama wato ya kafin Allah an yi nazzala alaihim min qablihi, ya saukar bisa gare su. To sai kuma ce min qablihi, a'a, kafin dai saukar da girgijen, takidi ne na wancan hada kaunihi na musulisiyin, wala suna masu yanke ƙaura, suna tabewa sabanin abin da Allah ya hana. Shi Allah halin kunci, halin wahala, halin komi, abin da Allah yake so iyaka sai dai ka saurari iyaka yayiwa. Shi ɗai ne iyaka aikin ka kai bawa. Amma ba wai daga halin Allah ya jarabce ka nan take iyaka sai ka kama yanke ƙauna kana ganin mi. Ko yanzu iyaka irin yadda Allah ya jarabce mu iyaka haka da umi kidnapping in sun kama, duk irin yadda ka ji wa raja'i muke yi ga Allah iyaka muna sauraron mu ji ta inda Allah zai kawo mana sauƙi. Amma ba Allah zai iyaka mu ba, mu zo muna yanke ƙauna mu ci mu da shi kenan mun ta ƙara gare mu. Duk irin halin da muka shiga, raja'i wato shine abin yanke ƙauna haramun ne.
فانظر إلى أثر رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
To fanzur ayyuhal muhadab, ya kai wannan da ake magana da kai wanda ake bi, domin ko kai ne mai karatun haki kake wannan lafazin ka, shi Allah shi ke faɗi shi kuma yana magana da mu. Ko da karatun kake yi, kai da kake karatun wai ba kai ke yi ba, domin haki ne, ba kai ka faɗi mai lafazin ba. Rudi ba da kyau ayyuhal muhadab, ya wanda ake magana da kai, nazar itibarin kuma libi na lura wa ta'ammulin da libi na taskai ila asar rahmatullahi, zuwa bayan rahama Allah, shine gurbin rahama Allah bayan an tafka ruwa.
To ka diba wato abin da zai zama shi ne ni'imatihi, ni'ima ne shi ruwan, shi ne iyaka ni'ima, wanda dalilin ruwan kuke rayuwa, dalilin ruwan kuke karuwa, dalilin ruwan duk da kuke komai naku. Sai in kun diba ku gani bayan ruwan an ɗauke shi, kaifa yuhyil arda, ya Allah ke raya ƙasa, wato bi jami'i nabatiha, da duk taron iyaka tsire-tsirenta ta iyaka da misali min nabatil ardi wa ashjariha, na tsiren-tsiren ƙasa da dukkan itacenta, ba'da mautiha, bayan bushewarta, ta bushe ta kakau, wanda za ka zo kana son inda za ka ɗan faka babu shi, hili ya koma kamar hamada. To ku diba ku gani wannan. Allah ce iyaka ke son mu diba, amma dibawa na lura da dibawa iya ta ne taskai. Kar ku ce iyaka ruwan nan wato iyaka shi ya hito da wannan tsira, shi ya niɓinta wannan tsire-tsiren, shi ya niɓinta wannan ƙasar. In kuka yi haka to iyaka sai ku koma ga wato shirkul asbabi, sai zan kun jingina abu wato iyaka abu wato wanda ba ga muhallin shi ba. Allah dai shi za a jingina ga me wato iyaka gare shi. Sai ku gani inna zalika, lalle wato wannan wato wanda ya haka lamuhyil, wato inna zalika almuhyi lil ardi, wannan mai rayawa ga ƙasar duniya duk gaba ɗaya, wato iyaka bin nabati wanda suka zan za ka ga hulurun masu kore kore da itace. To lamuhyil mauta, wallahi shi ne mai rayar da matacce. Wannan wai wancan Allah ya yi mana ne ashe karantar da mu yake. Yadda kamar ga yanzu inda za mu tafi mu faɗa cikin daji, ya kalma misali kana neman ɗan hakin da za ka riƙa ka dunce ga hannunka ka kasa. Zuwa nan gaba iyaka ga hannun kuma ga duk sun cike iyaka ƙasar duniya. To yadda muka ga haka, to haka wata rana iyaka za a share mu ba mu. Kuma sannan ana nan, ana nan kuma duk sai Allah ya koma ta da mu. To hawa shi kawo Allah ƙadirin mai iko ne ala kulli shay'in, a bisan dukkan komi min al-ashiya'i iyaka daga cikin abubuwa. Duk abin da Allah ya yi nihi iyaka al misali yana tabbatar da shi, yana samar da shi. Gar ka zo ka ce kai wannan aiki mai wuya, ka diba ka gani ko yawan mu iyaka Allah zai tada mu bai manta da wani. Ko iyaka ka diba irin wahalar shi, irin wahalar shi, to Allah mai iko ne iyaka da yin haka.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
To daga nan Allah yana ba da labari. To kamar yanzu da wannan da nomanku da duk tsire-tsiren da komai waɗanda muka yi su suka cike duniya. To tsakanin wato ya kama su akwai musulmai akwai kuma kafirai. To shine Allah ya ce da lokacin da tsiran nan duk gaba ɗaya bayyana ta cike duniya. Wani arsalna rihan, idan muka sako iska sai muka sako jaura mudarratun wadda ta zama mai cutarwa bitilkan na ba da wancan tsire-tsiren wal ashjar da duka ita can. Daga nan fara auhu ko da su mutane za su harka da kafiran su nan sai suka gane shi musfarra, wanda an mashi face-face ne ya koma ya bushe ya yi yaushi ya yi face-face da ganin shi, wato sun san wato amfanin da ake samu gare shi aka yanzu da shi kenan ta tashi. Da ganin wani shuka to wannan shuka ita ta tashi, ganin wani ita wato abu to duk da ya tashi, ba abincin dabbobi ba abincin su duk sun abin nan hamara. So ganin shi ya koma to ya ka jajir, komai an sa taki an sa taki ya ka sai me sai wato ya ka tsutsotsi su taso da duk. To lazalu wallahi sun yi ne min ba'dihi, bayan wannan face-facen da ya da yaushen da ya da bushewar da ya da suka lura wato ya ka babu samu ya ka manfa'a, sai gane su ya kafa wato ya ka birabim, sai ka gane suna kafirce iyaka da ubangijinsu, makin su koma iyaka ga Allah. Sai wato iyaka al misali in tsanani ya samu iyaka zuwa ga Allah ake koma, ai raja iyaka gare shi kuma a roƙe shi ya kawo sauƙi, kar a zo a yanke mi ƙauna. Sai ka ji iyaka suna tauni kaza ne wane ya kaza ko kaza ya aku kaza ya aku. Su dai wato ta kawo asbabu su koma ga Allah, ba su koma iyaka ga Allah. Wannan ne Allah ke zargin mu, zargin namu wato iyaka da yake.
Duk in wato ya ka asbabu suka zo, shi Allah zo da asbabun nashi, kuma shi yayi aikin, ba wai asbabu suka aikin ba. Waɗanda za mu ga wato ya ka inƙiɗa'i wato na makamu, wanda za mu ga duk wani abu daga nan shi kenan za mu tagayyara. To mu koma gare shi ya kashi ga Allah mai tawalu, mu kaskantar da kai, kuma sannan mu yi rija'i, mu saurari ta inda zai zo mana sauƙi. To sai mu koma muna wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. Wannan maganganun kuma daga nan ƙarin nisan ta Allah muke, sai mu ƙara lalacewa. To a bayyana haka, duk wahala iyaka ɗin da duk komai ya zo iyaka ga Allah ake kowa, kuma a ban mai ba zuwa ake ba a kama surutai. To fa innaka, don kai ka sani wato ya kai ar-rasulu, ko ya kai wato mai kira, ko kai ne ba yalla to ya kai manzo kake ana to kiranka, ko a'a wato ya kawo wali kake wato misali, ko kai hamilu sirri kake, kamar Allah ne ya kana ma magana nan yana wato yana kiranka. Ka sani fa la tusmi'ul mauta, ba ka iya jiyar da wato ya kama tacci wato an da a kira, duk irin yadda kake kiran su kake kiran su ya kame wato ba ka abin. Wa ashe idza kana wato fil asrar summan, idan kurunci ya zama wato ya ka a cikin asrar zukatai, wato ya ka almisali shine ya kame fisari a cikin wato ya ka zukatai, la ta sama wato sama'ul haqiqa, ba ta ji ji irin na haqiqa, ko kayi kira ya ka to kiran na banza ne. Ashe ba kunne yake ji ba, zuciya ita ce mai ji. To da zuciyar nan ta makance wato ya kai misali me, da zuciya ta kurunce kun kunne su kurunce, da zuciya ta makance wato ya ka sai da nuwa ya ka su mance. To shi ko sama'u zahir, ji na wannan na zahiri wanda kake ta kiran su kana cewa kaza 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 kaza, wato ya kana sanu la yafi duhum, bai fa'idantar da su, bai amfanar da su, wato ya kada ku, wato ya kada ku. Sai ya zama wato ya ka shi wato daɗi ne wato ya kada misali na shishigi su. Shi yasa kaji ya ce aka lalle wato ya kai ba za ka je da me kurwa ba. Ma'ana la tusmi'ul mauta, ashe wato ya ka zukatan su ne matacce. Ashe wato wa in ma talqalbu, idan zuciya wato ta mutu, to fa huwa al-kufur, shine kafirci wato ya kano, kuma fa huwa al-munkiru, shine wato ya kame munkiri, shine mai inkaranci. To tun da ina kai ko la tasma'uhu wato ya kane da aka ba ka iya je da shi wato ya ka kiranka, tun da wato ya kame wato ya ka zuciya ta riga ta mutu. Wala tasmi'u summa, kuma nan ba ka ji yadda kurma addu'a a wato ya ka kira. Kaga can wato ya kame wajen menene, kaga kurma kai ta kira kai ta kira. To wai ashe haka nan wato ya ka idza matal qalbu, in zuciya wato ya ka wato mutu mutu, to wannan ya ka ya zan ya ka hauta. To sannan kuma wannan ya zan wato ya ka mukiri, domin mutuwar zuciya shi ke kawo wato ya kame kurinci, ba wai wato ya kawo kunne ba. To la tusubu summa addu'a a baka yadda to ya kawo kurma kira to ya kawo mauta qalbi, don mutuwar ya ka zuciya shi baka iya yadda shi. Wala tafhamahu, baka iya fahimtar da shi wato ya kamata ga duk abin iyaka da kake ni ila maqsud. Wani lokaci idza wallo, idan ya juya ba da bai hala kaunihim mudbirin, yana mai ba da baya. Sadda ka tai ka kama kiran shi ka kama kiran shi, to zuciya ta mutu. Mutuwar zuciya shi ya kawo mai iyaka ilmin misali wato mutuwar kunna. Sadda ya ba da baya iyaka mutuwar kuma wato iyaka zuciya iyaka shi ya kama shi iyaka mikirincin. To baka iya je mi je da shi. Wa ma anta bi hadul ummi, kai haun faɗa ma gaskiya baka zan da shiryatar da al'ummi makahi ba, la'annahum mauta ana da hayatul haqiqa, duk su kuka sani matacci ne daga rayuwa wadda take ta haƙiƙa. To shi kautun da haka nan ne, ashe falmayitu, shi matacce ala kulli halin la ya sama wato ya kame ni da aka bai jin wato ya ka kiranka bi uzunihi da kunnen shi ala kulli halin. Shi ne kaji ya ce wato ya kame an lalalatuhun ga barin ɓannasu, ma'ana la'annahum mauta an hayatil haqiqa bi mauti qalbihim, saboda mutuwar zuciyarsu.
Falmayitu, ashe ko in ka kwantar da hankali matacce wato ya kashe la yubsiru wa la yasma'u, bai ji bai gani. Kai ka sani wa in tusmi'u, ba ka ji yadda kowa shine Allah iyaka yake kira. Wannan Allah na kira ne, kiran da yake yi nan yana lura tawwa ce aka yana kiran ba annabi ne ko yana kiran hamilu rasul ne ko yana kiran duk waɗanda suka isa kira, wanda ya yi mu izini wanda su kira su kai mutane zuwa gare shi. Ba ka ji yadda kowa illa man yu'minu bi ayatina, sai wannan da yake galganta da ayoyin alqur'ani, sunu qur'ani al-maqru abin karantawa inda wato iyaka gun su wato li'idraki wato ma'anihi don ruzukan ma'anonin shi aka su shi ɗaya kake jiyawa. La'anna al-imanu al-hayatu al-haqiqi, don shi imani shine rayuwa wadda take ta haqiqi. Ashe fa idza kana al-qalbu, idan zuciya wato ya zan hayyat, in dai zuciya zan wato ya kamare, to shi ko iyaka ya kunu lahul iman, imani wato yana zama a gare shi. Mutuwar zuciya shine sai ya kame yanzu duk waɗancan abin suke da su haka. Ashe wanda duk ka gane shi alal misali yana da imani, to wannan imanin nan wato iyaka wato yana da rayuwar zuciya, rayuwa wadda take iyaka ta hakiki. Yana ce iyaka illa man yu'minu bi ayatina la'anna al-imana al-hayata al-haqiqa, domin imani ita ce rayuwa wadda take ta hakiki. In ba imani wato iyaka ashe rayuwa ce ta majazi, ashe kahurci rayuwa ce ta majazi, ashe mai kiranci rayuwa ce ta majazi, ba rayuwa ba ce ta hakiki. Ko gashi iyaka kuna hira kuna komai har kuna faɗa ko kuna abin nan. Ko hum muslimun, bayan wannan wato ya ka su waɗanda suka yi galganta bi ayatina wato ya ka da ayoyin mutum wato ya ka sun samu hayatul haqiqiya, suna masu miƙa waya to ya ka mai la'ahkamihi ga dukkan hukunce hukunce shi a shari'a na shari'a wa adabu wato ya ka ɗariƙata, suna miƙa waya ga dukkan ladubba wato ya ka ɗariƙa wata wajuhum wato ya ka ilal haqiqa, sannan kuma suna fuskanta iyaka zuwa ga ilimin haqiqa. To shi Allah shine wannan.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah na faɗa mana mu diba wato ya katun daga farkon sadda wato ya fare mu bidaya faruwar mu, ya ce Allahu Allahu ku sani duk ku wato ya ka haru allazi shine wannan khalaqakum da ya halice ku min lu'ufin wato ya ka daga mani. To mani wani irin rauni ne bai da abin nan, in ma an aje shi ko da cinnaki ne da komai da komai duk suna jaye shi ya kasu bata shi. Shine ya ce ma'in mahinin ruwa walakantacce. To mu diba tun daga asalin halitta mu aka wasa shugaba kake kowa kake ko menene, ka dibo daga wacan iyaka sai kai saranda iyaka ka saki iyaka sai ka koma ga wanda ya bayyanar da kai. Sun maji Allah sannan sai ya sa watan ya sanya ƙarfin rufulatu wato yaranci min ba da rufin bayan wancan raunin maniyantaka sai ya sa ƙarfin mai ha he ka wato ya kalli misali ka dan wada shan kana dan haura kawo kana shushure ya ka hannuwa har ka tashi wato ya ka kana fama ka warka cike ka tashi ya ka kame kana son kai da rarrahe ka kasa har ka iya zama har ka zo ka kama iyaka mai har ka zo kana iya fara ya take duk dai wannan ƙarfin duk shine Allah ke isa shi. To wane ne ya yi maka wannan iyaka abu in ba Allah ba? To me yasa iyaka misali kuna dogara da asbabu kuna cewa suke muku kaza kuna muku kaza? To nan halaka ku take iyaka tun da kun riga kun ba Allah. Allah shi alƙibla ku iyaka shi za ku gani shi ke muku komi, kuma wato iyaka shi ne iyaka mi abin bi. Kana sakin shi wato iyaka ka faɗi iyaka ramin da baka iya hitowa. To sannan kuma wato shababi ƙarhi na samartaka ku koma samari ta tabuhu sai ta zan tana bin wannan lufin dufulati, sai kaga tana bin wannan iyaka raunin na yarantaka tun daga wato ya ƙasar da wato ka haka fara da kana shure-shure da kawo har dai ka tashi ka koma iyaka su biyu har ka koma su biyu duk dai wannan iyaka raunin nan min har wato iyaka sannan sun waje Allah sannan ya sa wata shababi ƙarhin samartaka wadda da zan ta tabi uhu tana bin wancan. To daga nan ne abin da ya sa kaga Allah ya ɗauko ya kawo wannan nan ne ake sa maka iyaka sinadarin ƙarfi da ka zan saurayi. To.
To sai a ɗauko wato ya kame ƙwayar ƙarhi, wata ƙwaya ce cikin jikinka, sai a sama ita. Kaga kana da wani ƙarfi, sai a ga kana warkace warkace, abinda ba ka iya ɗauka sai a ga ka saɓe shi ka ɗauka. Idan wato ka ƙara shekara 10, sai a ɗauko wato ƙwaya guda ta ƙarfi sai a ƙara sama. To wannan lokacin abinda to ya ka shababu can baka yin shi farkon shi, sai ka ga yanzu kana yin shi. In ka ƙara shekara 10, sai a ɗauko ta ƙwaya ta ƙarfi a sama. In ƙara shekara 10, sai a ɗauko ƙwaya ta ƙarfi a sa. Ka shekara 40. To sa'an nan wannan lokaci aka duk ko menene, in dai kai mai basira ne, mai fati, kowane abu kana iya ɗauka, da ganewa da hikima da fahimta da komi, kowane irin tajalli kana iya ɗauka. In kuma ka zama namijin duniya ne, kana iya cewa mutanen duk duniya su tuga gani, kai ka koma gabas, su koma iyaka yamma, iyaka ka tunkare su ka haƙe su, in kai ɗa ne namiji ne. Duk lokacin in ko ka kasa iyaka wannan lokaci baka yi shi. To ana nan wato ya da an shekara 50, wato ya ka duk kana nan ya ka daidai da daidai shekara 50 dai ba rashin lafiya bane. To daga nan sai a zuwa fara ƙwaya guda. To kaga in kana da shekara 50, ka koma ƙarfin ɗan shekara mai gakka zo wato ya ka kana ɗan shekara 50, ka ga wato ya ka ɗan shekara 40, ka zo ka ce ya kawo wani yaro wake mai rashin kunya, gai ma bugu kawo ka. In ka shekara 60, sai a zuwa ƙara zuwa da ƙwaya guda, ka koma ƙarfin ka ɗan shekara 20. To ko ɗan shekara 20 ɗin ka sau haɗa mashi, don ka zo ka ce aka kama kana ibe. In ka shekara 70, sai a zo wato ya ka zuwa da ƙwaya mai wato ya ka guda. To kaga ka koma wato ya ka daidai kake da ɗan shekara wato ɗan shababu ɗin nan wanda ɗan sauran yana balaga aka ɗauko ƙwaron guda. To irin ƙare kake in dai ga lafiya ga komai. Kana shekara 80, sai a zo a zuwa da ƙwaya guda, ka koma da ƙarfi na wannan lokacin, kai baka kai wato saurayi ba wanda ake ce ma matashi. To ƙarfin ka iyaka kenan. To daga nan wa wato ya ka in ba in akwai rashin lafiya, daga nan da rashin lafiya da sai su gaba ko daga nan dai ƙarfi ya kama mai. To shi da sa sai aka kawo daga bakin inda ake fara ɗaukar wani mai wata ƙarfi. To har sai an kai wato ya ka an da ka koma can farkon rayuwarka. Sun maja'ala ru'ufan, sannan sai Allah ya sanya rauni. Kaga wato ba dole sai Allah ya kawo tartibin waɗannan wuri ba. To shine sai ya kawo ma kamar badali, ya ce lu'ufa shayukukati, amma rauni na tsufantaka, min ba watan baccin ƙarfin wato samartaka, abin ya kuma ebe mi wato ya kasa samartaka. Kana nan shabu kake, sai ka kulle shekara 40 ana cewa shabu. Tun daga nan wato ya ka samu ƙwayar ta ƙarfi guda, shabu ne. Wani ya zo wata shekara ta shiga aka sa guda, shabu ne. Wata ka ƙara shekara 10 aka sa shabu ne. Wata shekara ka ƙara aka ce ba shabu. To daga bayan shabu ya ƙare, kana kai shekara 50 za a ce ma ka haɗu ka canza, za a cire mi. To shi da sa kaji ya ce maka sun maji Allah, sannan sai ya sa ru'ufan rauni, ya ce amma ru'ufa shaikukati, raunin tsufa, min ba da kuwatin, bayan ƙarfin kuwa na samartaka ya ƙare, an kama sama, an kama sama, ya kame. Sai ya kawo ce wace batan, daga nan sai ka ga hurhura ta biyu. Wato tabbas kana kai wato 50 ɗin nan ana cire ƙwaya guda. To in aka kwantar da hankali aka diba, sai an ga wata hurhura ta me. To ta ka hurhura ta zo, ka ga me gargaɗi take baka, wa'azi wato aka take ba. Inni tuhamta nasiha shaybu fi azal wa shaybu abqar fi nasiha ana tuhami. In ji mai alburra, duk wanda ke ma nasiha yana faɗa ma gaskiya, na cewa zo ai kaza ai kaza, wani bi wannan da yake baka shawara wannan abu shi za ta amfana. Ko ya ga hanyar nan in ka bi ta, wato ya ka miƙa za ka sai ma shawara ka bi ta, ka kama guguwa hanya ka faɗi. To akwai mai faɗi na gaskiya, wani su awanatu maqalatu mutane, nasiha da kake ganin ta magana ce ta mai yaudari, bi a hankali ka faɗa cikin don ƙasa. Sai ce to amma ban ruwa, ya ce ya ka to in ni tuhumtu nasiha shay, ni na tuhumci nasihan nan ta hura fi azalan a cikin kafin kai na ko kace a cikin zargi. Wa shaybu hura abu ita ce mahi nisan tawa fi nasiha a cikin nasiha da take ta faɗa ma aro to Amerika to mu ce ta kace a ina da ka take ba gaskiya bane. Ke hura ke ce ma na tsohon yanzu in kama kaina.
Na bai yarda da wannan nasiha take ba. To wa yakhruju ash-shaybu, ash-shaybu hurhura yakhruju yana hitowa ba'da zalika, bayan an yi shekara 50. Mana bayan an mai duk waɗannan kan azuzuwa da waɗancan bi. To kuma daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari, duk shi ke mana haka. Duk wani wanda muke ganin wai yana mana wani abu, duk ƙarya ce ya kama da tuhuma da zato. Ya khaliqu, shi Allah yana halitta ko yana zuhurin tajallin ma sha'u, duk irin abubuwa waɗanda yake so. Sun koma wannan iyaka game da abin da bai da hankali. To kawo shi da wato ga abin da bai da hankali bai hana iyaka a ce har mai hankali kana kaddara shi nan. Min quwwatil la'ab, ta wajen wato raunin nan na ƙarfi. To Allah yana halitta abin da yake so daga nan wato min sa'idin, yalla sa'idi ne, aw shaqiyin, ko ko ya kama mai shaqawa. Dole mai huwa al-alima, Allah shi an masani bi khilafi ghairihi, la'annahu alimun bi awaqib al-umur. Don shi Allah shi ne masani da duk ƙarshen wato al'aura, bi jami'i wato ya ka asha na taron duk abubuwa, zahirihu wa baɗinihu. Duk Allah shi ne masani wato ya ka da wannan abin. Bi tadbiri, da tsara wato ya ka khalqihi, wato ko mulku khalqihi, irin mulkin ya ka wato halƙudin shi, shi ke tsarawa, shi ne masani da wannan abin. Ana cewa mudabbiru, mai tsara mulkin zamani, wanda sai abu ya rikice sai ya mi, ko ma kana tadbiri, in kana nan ga rayuwarka ka ga wato ya kara misali, sai ka ga ka kama tudu, sai ka jaye cikin zuciyarka ka koma ga abin da hima. To shine ake mai alƙadiru. Kuma sannan Allah shine mai iko bi khalqil asbabi, da halitta wato ya ka asbabu, su asbabu nan wato lishiqawa fihi ko lissa'ida, saboda iyaka arzantaka fi a cikinsa.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
To, wa zakuru, ba da labari, yawma, yinin da to as-sa'atu, tashin duniya, taqumu, take miƙewa. Wai ma'ana to take tsaye. An ce yawmu sa'a kamar wata yini ne can daban. La'annaha hiya akhiru sa'ati min wato sa'ati duniya. Ita ce ƙarshen sa'o'i wato iyaka daga duniya. Ta ebo duniya sannan ta ebo lahira. Hiya awwal sa'atin wato iyaka fil akhirah. Shi ne sa aka ce mata iyaka ranar sa'a, kamar an hit da ita daga cikin wani abubuwa. To a sani wannan lokacin, to almujrimuna, ana abin da ake ce ma almujrimuna, duk wani da ya gazganta da ba annabi, sannan kuma akwai abin da ake ce ma mukhalafatu, wato akwai abin da ake ce ma muwafaqatu. Duk wanda ka bi fa, to bi sharɗi wato ya ka bin da kai mai da tawajjuhin ilaihi, sai an sami bi muwafaqatihi fi itiba'ika, sai ka dace ka yi muwafaqa da shi a cikin bijin, banda inda ya gabas kai kai yamma, to wallahi bin ka bai amfani gare ba. To sai an samu ba annabin da ka bi haka nan, rasulun da ka bi aka haka nan. Don yanzu waɗanda iyaka misali kamar nan wuri aka Sokoto yana sai an gyara ga mujaddidi ana so a cikin zuciya amma an sakai. To dole sai an zo an wato iyaka an yi tuwafiki da shi. In aka ji ranar har annabi zai ce aka sai da ya ce kaka canza kuce shi. To saboda ba a yi muwafaka da me ba, to ya kama abin ba. Don kana bin mutum haka kurin ka kashi ka kama kowa ka yi ta bitin muwafaka da shi da bi ne daidai da yake so. To haka nan alal misali yadda ka san wato ba annabi, yadda ka san rasuli, har da ka san wato ya ka hamilu sirri, dole wato ya ka alal misali waɗanda suka bi shi, waɗanda suka yi imani da su, waɗanda suka yi shi, dole wato ya ka wanda suka yi tawajjuhi gare shi sai an samu wato ya ka tawafiki wato ya ka me gabiyati fittiba'i. In ba a samu muwafaqa ba mutum ya saba mai, to saba wani shine mukhalafatu. Wato ya karo saboda ka saba ma duk abin da ya zo da su shine aka, to wannan ya ka wato ba za a amfane ka ba. To waɗannan da ka ji an haɗi daidai waɗanda suka bi masu biya, bayan sun bi masu biya sannan suka yi muwafaqa iyaka da su a cikin biyan da su iyaka su kaɗai wato iyaka ne ba za su faɗa cikin wannan ba. Amma duk da kufaru da fusaqul muslimin wanda ba su bi annaba ba, wanda ba su bi wato iyaka waliyansu ba iyaka akan muwafaqa.
Za su ce ma labisu gaira sa'a, su ce aka su wallahi ba zauna ba in ba kwata ba. Da zaman su na duniya da zaman su na kabari su ce kwata ne. Ka diba mutum ɗan adam tun da yake bai taɓa ganin bala'i ba da musiba kamar radda zai mutu. Tun da yake ya ka alal misali bai taɓa ganin bala'i ba da musiba kamar radda zai shiga kabari. Amma duk wannan azabobin iyaka sun mance da su ga radda tashin duniya tashi aka tashi, domin duk abin da suke aikata a waɗannan wato ya mutu da sa'iru wannan lokaci akan nan aikin su da cikin zuciya, zuciya ta ƙunshi abin duk babbuku ne aka ya tunci ya yi waje sai ya koma su su. Wannan lokaci su ko bayan Allah ya aka suna tashi za a ce albishirinka, albishirinka, to kaji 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 mukamin ka, kaji mukamin, kaji mukamin. Su ko za su tashi, ko za su tashi aka sai ka sun kashe mutum ido nan kawai aka waɗanda masu biya ne sai a zaci su ne waliyan ko su ne aka mai annaban. To malami su ga Allah ta'ala sai madaukakin sarki ya ce ai kazalika, kamar irin yadda kuka ga haka, kanu sun zan yufa kuna anal haqqi, sun zan wato ana juyar da su wato aka gabaran gaskiya, sun zan ana juyar da su wato aka annabihum wato gabaran annabin su, wa an rasuluhum ana juyar da su gabaran iyaka manzon su, wa an waliyihim ana juyar da su wato aka daga wato waliyun waqtihi wato aka waliyun waqtinsa. Ala kulli hali min halati, wannan magana ce ingantatta, duk kowa ya san wato ya kami annabi yana ba da labari yana cewa duk bayan shekara 100 za a yi mai. Ai akwai isharar da annabi ya kawo, don Allah na mance lafazin da ya kawo da ya ce baya ne halifa shekara 30 da nawa faɗi, ko faɗa mana don Allah mana 30 ɗin nan da ya faɗi ko da uku ne ko da me, in ka lissafo za ka same ta daidai. Wato Hassan shi ya cika ko wata 7 ne ko wata 6, amma za ka same su karnin annabi ne, shi ke nufi bakin karni ne, domin karnin shi ya riga ya wuce, wani sabon karni zai zo. To da halifa Abubakar da halifa Umaru da halifa Usmanu da halifa Aliyu, cikin halifa Aliyu ne ya dan rage wani abu Hassan ya karkare ta, amma ba a ce ma shi Hassan halifan manzon Allah saboda an rage mai tsaye. To daga nan sai daga nan maganganun da shekarun annabi ya ba shi kenan. Wancan karni iyaka ba nashi ba ne, tun daga nan wannan lokacin duk shekara wato ya ce duk bayan shekara 100 sai Allah ya aiko da Aminu Sirri. To kuma sannan yadda kaga wato ya kame Abubakar sai da na Umaru sai da na Usmanu sai da na Aliyu sun cika karnin annabi, haka za ka zo da karnin kowane mi ka zo da irin karnin wato kamar sai da Abdulkadir, kamar jina su waɗannan irin karnin su wanda suka riƙa su ma ko da sun yi wa fati karnin su bai riƙe ba, bai cika ba. Wato su waɗannan da suka zama mabiyansu ɗin manya-manyan halifofinsu, su ba su zama wa halifofi sai dai su zama halifa irin da Sidi Abdulkadir, wato suna kammala aikinsu. In karnin ya ƙare shi kenan, wato sai rewa karnin wani. Har ka zo wato ya kaga irin wato Shehu Abu Tijani. In ka zo ga irin Shehu Abu Tijani, shi kan shi da ya wuce ya ce alal misali an bani shekara kaza, ya huɗu adadin shekaru. To ba wani abu ba ne ya ce haka nan, ƙarni ne bai cika ba. To wai wato aka Ali Timasini ya kar misali kamar Ali Harazim su suka cika. Saboda haka ko da kamar yanzu fana'i za a yi, ba a yi da wato ya ka Ali Sisa ba, wato Ali Timasini, duk da waɗannan halifofin, domin su masu cika ƙarnin wancan ne. Baiwa a ce wai cikin ƙarnin wanda ke da ƙarni a ce wai ka ce ya kai za ka zo kai naka ƙarni, sai dai in wato ya ka al misali in ƙarni ya ƙare Allah ka ya aiko ka daban, sannan a zo a yi fana'i da kai. Saboda haka za a zo wato ya ka ai fana'i da me wato Aliyu Timasini, ba a yi fana'i da Aliyu Timasini ko alama haramun ne. Wato al misali duk su mushiru duk waɗannan duk wato su murufuti wakilai ne waɗanda ke cika wato ya kame nan. Haka wato al misali Shehu wato Ibrahim da ya zo wato ya kada nashi ya ka ƙarni. Haka duk wanda ya zan ya wuce halifofi ne su ke cika sauran aiki ne wanda bai abin nan ba. Amma ba a yin wato fana'i da me irin wato ya ka Aliyu Sisa, don ba shi ke da karnin ba, sunan shi wakili mai cika mai aikin wancan wanda ne. Haka yanzu wannan karni na biyar wato ya ka karni ne wato ya ka na Maulana Shehu Aliyu, duk ya zan cikin baɗini ne ya ka al misali waliyai guda biyu suka bayyana irin Sokoto. Shi wancan ya ka ya zan wali ta kai ne kamar wali ta ce ya ka ta zahiri, wannan ko wali ta kashi ya ka wato ta baɗin baɗin ma ce, shi na sa take da wayan mi hitawa.
To ba wani wanda za a yanzu duk wanda zai shigo ƙofa sai dai shigo ta cikin halifofi ne. To cikin halifar Shehu mutum ya yi kaɗan ya ce wai shi wata tsiya ce, duk ba shi ke da ƙarnin ba. Wanda ke da ƙarni shi ake fana'i da shi, ake mutuwa da shi. Mutuwa iyaka ta haƙiƙi shi ne mai, amma duk kowa wakili ne ya kai mutum ga Shehu Aliyu, ya sadar da shi, ya matar da shi, ya tsulla shi, iyaka ya ta ta a ciki. Masalar haka iyaka al'amura wato ya kai ke. Wato fas'alu ahlu zikri in kuntum la ta'lamun. Haka Allah to ya kake me ke faɗi bai gushe ba, yana me yana faɗin wannan magana. Wannan mahallin wuri shine wato ya kame ka san karatu ba sai an tashi abin ba, amma haka kurin shi ke zuwa da me ke zuwa da abu. To za ka ji su waɗanda ba su zan ba duk mabiyan waɗannan ba, don kana musulmi a ce wai ka hita kai ba kai ne kai ta waɗanda mabiyan waɗannan su ne kaɗai ba su cewa ya kana misali zauna abin da ba sai ini kaza duk a tace. Wa qala allazina utul ilma.
صدق الله العظيم.
Ah, shi ba za mu kasu da nan ba.